Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarka da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu, jaye sai sadati. To alhamdulillah, yan uwa, ga mu ɗauke da wani wato mujarrabin sirri mai ƙarfin gaske wajen mallakar mutum, mace ko namiji. In dai kana so ka samu soyayya a wajen ɗa namiji ko kuma ƴa mace, insha Allahu, ko mallakar ubangida da samun soyayya, duk abin da kace masa ya aikata shi, abin da kace baka kar a yi ba za a yi ba. Insha Allahu in ka aikata wannan sirrin, cikin yardar Ubangiji za ka samu hakan. Macen da take fama da mijinta yana wahalar da ita da sauransu, ko kuma ka ga mace tana zaune a gidan mijinta amma wato abin da za a ci ma yana musu wahala, gashi kuma yana da arzikin ba, ba shi da arzikin ba. In aka ce ko za a karɓi na sabulu ko kuma na kitso ko makamancin haka, an dinga kai ruwa rana da shi kenan. To idan kina so Allah ya fitar da ke daga cikin wannan matsalar, domin ba mai fitar da bawa daga cikin wannan matsalar sai Ubangiji. To amma ana wato kamar in ce ta'ammali da ayoyinsa ne domin samun biyan buƙatun. To in Allah ya so yadda, in har kina buƙatan hakan, da kin yi amfani da wannan sirrin mai albarka, wato za a samu soyayya sosai da sosai. Ko da a ce wato ba ke kaɗai ba ce a gidan, zai fi kula da ke cikin yardar Allah. Kuma abin da duk kika ce masa zai yi miki ƙwarai da gaske. Abin da ma ki sa shi ba, in dai zai yi ya faranta miki, zai ringa yin sa cikin yardar Allah. Tare da 'ya'yanki duka zai ringa kula da ku insha Allahu. Haka kuma namijin da yake so wato ya samu soyayyar 'ya mace, matarka ce ko kuma budurwar da kake so ka aura, in har ka tabbatar aurenta za ka yi, ba kana neman ta da fasikanci ba ne ko makamancin haka, to mun yarje maka wannan sirrin ka aikata shi. Eh, insha Allahu in dai ka aikata shi za ka samu soyayya yadda kake so. Yadda ake amfani da wato wannan sirrin mai albarka, ana samun wato wani turare na hayaƙi wanda ake ce mai Abyadul Jinn, Abyadul Jinn, Abyadul Jinni. Wannan turare ne wato mai kyau, kuma turare ne mai ƙarfin gaske wajen wato aiki da wannan sirrin. Idan aka samu wato farar takarda kamar yadda kuke ganin mun yi rubutun nan, haka za a rubuta ta. Idan aka rubuta a ƙasan hatimin, a nan za a sa sunan wanda za a mallaka. Eh, idan aikin aka baka, misali kai almajiri ne aka kawo maka aikin, to yadda za ka yi, za ka sa sunan wato shi wannan wanda ake so a mallaka ɗin a ƙasa, ƙasan wannan Israfilun. Eh, ƙasan Israfilu. A nan ake buga sunansa. Idan aka sa sunansa, ba a sa sunan wanda zai mallaka ɗin. Eh, sai ku biyo ni ku ji ƙarashin bayani. Yauwa, da an sa sai a yi laya, da an yi laya sai a kawo wannan turaren Abyadul Jinnin, sai a buɗe shi, sai a kawo garwashi, sai a zuba a cikin garwashin nan, sai a turara ta. Kun ga in kuka zuba, hayaƙi zai ringa tashi, sai a ringa turara wannan layar. Idan aka turara ta turaru sosai, sai a ɗauke ta a je a samu murhu sai a binne ta. Lokacin da zaka binne, idan ka binne zaka ce, "Ya Allah, ka wato binne zuciyar wane akan soyayyar wance, ko kuma ka binne zuciyar wance akan soyayyar wane, ka mallaka mai ita ta ji tana son sa so mai tsanani, son da ba ta iya zama, ba ta iya ci, ba ta iya sha, sai ta ga ta wato saurari dukkan abin da ya faɗa mata." In namiji ne ma haka zaka ƙudurta niyya ko ki ƙudurta wannan niyyar. Insha Allahu ko ke ce zaki yi haka zaki yi. Da yardar Ubangiji za a ga mallaka. Insha Allahu, Allah ya taimaka.